A masu kallonmu, shirin Najeriya a Yau ya karɓi bakuncin Barista Umar Ɗanbaito cikin wannan tasha ta IYM TV, kuma za mu tattauna ne da shi akan hukuncin da kotun koli ta yi akan shari'ar gwamnan jihar Kano. Barista, za mu so mu ji waɗanne hujjoji kotun koli ta yi amfani da su ta bawa Gwamna Abba Kabir Yusuf ta maida masa kujerarsa ta gwamna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan ka kalli a kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman idan muka yi la'akari da sashi na 135 na kundin tsarin mulkin Najeriya, shi ya ba wa hukuncin Supreme Court of Nigeria ya zamanto final. Duk abin da Supreme Court ta yi na hukunci, ko yi wa mutum daidai ko bai masa daidai ba, to wannan hukuncin shine final, babu kuma wata dama da mutum yake da shi da zai ɗaukaka ƙara. To shi yasa a wannan hukuncin da kotun koli ta yi a wannan shari'ar zaɓe ya zama raba gardama. To kamar inda ike kowa ike ya sani cewa takaddama da ta gabata a gaban kotu a kan takaddamar zaɓen mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, shine ita jam'iyyar APC ta gabatar da ƙudurrurruka ne guda uku da take ƙalubalantar zaɓen shi mai girma gwamnan Kano. A dalili na farko da suke ƙalubalantar zaɓen mai girman gwamnan Kano shine cewa ba shi ya samu ƙuri'a mafi rinjaye ba. Sannan a dalili na biyu kuma sun yi magana cewa akwai corrupt activities, abubuwa da aka yi na cin hanci da rashawa da rashin bin ƙa'idodin zaɓe, shi ma sun ƙalubalanci nasarar mai girma gwamnan Kano akan wannan. Sannan abu na uku sai na ƙalubalantar nasarar zaɓen da yi shine cewa shi mai girma gwamnan Kano ba shi da rijista ta jam'iyyarsa ta NNPP, kuma jam'iyyar NNPP ba ta ɗauki nauyin takarar zaɓensa ba. Ka fuskanta ko? A kan wannan suka je gaban tribunal. To bacin an gama sauraron ƙara a tribunal, tribunal ta yi hukunci inda ta zabtare masa ƙuri'a wajen 100,000 da 'yan kai. Ka gane ko? Wanda sakamakon zabtare wannan ƙuri'ar, wannan sai i bawa a tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna edge over him na wajen ƙuri'a 30,000. Aka ce Gawuna yanzu shi ne ma ya ci zaɓe. Ka fuskanta ko? A ɓangare na biyu na ƙalubalantar cewa mai girma gwamnan jihar Kano ba shi da cikakkiyar rijista ta jam'iyyar NNPP, kuma jam'iyyar bata ɗauki nauyin takararsa ba, ita tribunal sai ta ce ba ta da hurumi akan wannan. Ka fuskanta ko? To wannan sai i janyo shi mai girma gwamnan jihar Kano i appeal zuwa kotun ɗaukaka ƙara, wanda ita kuma doka ta ba wa dama duk wanda bai ji daɗi a Election Petition Tribunal a zaɓen gwamna, to zai ɗaukaka ƙararsa ne zuwa Court of Appeal. To wanda bacin an yi wannan appeal ɗin, su ma ɓangaren a jam'iyyar APC sai suka yi wani abu da ake ce masa cross appeal. Shine idan wanda bai nasara a shari'a ya yi appeal, kai da kai nasara, to za ka tsaya ka duba a hukuncin da kotu ta yi, menene aka yi bai ma daidai ba. In kana da buƙata sai ka shigar da abin da ake ce masa cross appeal, ka goya appeal ɗinka akan bayan appeal ɗin shi wanda bai yi nasara ba. To a wannan gaban ne ita jam'iyyar APC sai ta yi cross appeal akan hukuncin da tribunal ta yi. A hukuncin da tribunal ta yi shine cewa, kasan ta yi hukunci a ɓangaren cewa Abba ba ɗan jam'iyya ba ne. Tribunal sai ta ce a'a, ita ba ta da hurumi ta yi entertaining ɗin wannan ɓangaren. Ka fuskanta ko? To su APC sai ta yi appeal akan wannan cewa tribunal ta yi kuskure da ta ce ba ta da hurumin ta saurari cewa Abba memba ɗin NNPP ne ko ba memba ɗin NNPP ba ne. To da aka ji Gaban Court of Appeal da ta tsaya waɗannan duk abubuwan na appeal da yake gabanta. Saboda haka maimakon ta kalli abin da ya shafi ɓangaren ƙuri'u, sai ta kalli ɓangaren ƙalubalantar kasancewar shi Abba ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba. Ka san a kundin tsarin mulkin Najeriya, a ƙarƙashin sashi na 177, ya lissafa ƙa'idodi da sharuɗa da ɗan takarar gwamna ya kamata ya cika. Na ɗaya, dole i zamanto haifaffen Nigerian citizen ne, ɗan Najeriya ne shi. Sannan na biyu, dole i zamanto he is of age, ya kai shekara 35. Sannan sharaɗi na uku shine dole i zamanto memba ne na wata political party, jam'iyyar siyasa mai rijista. Ka fuskanta ko? Sannan kuma bacin ya zamanto ɗan jam'iyyar siyasa da take da rijista, wannan jam'iyyar i zamanto ta yi sponsoring ɗinsa, wanda haka yana nufin cewa kundin tsarin mulkin Najeriya bai aminta a samu ɗan takara wanda yake independent ba tare da jam'iyya ba. Ka fuskanta ko? To, saboda haka ita Court of Appeal da ta tashi sai ta kalli cewa abin da za ta tantance shine a wannan membership, Abba yana da membership ɗin NNPP ko ba shi da shi. Sannan in ba shi da membership ɗin jam'iyyar NNPP, ka fuskanta ko, jam'iyyar in yana da membership ɗin, to jam'iyyar ta yi sponsoring ɗinsa. To a ƙarshe ita Court of Appeal sai ta ce tana da hurumi, kasancewar idan ka kalli sashi na 134 na Electoral Act, dokar zaɓe, akwai abu guda uku da i bawa ɗan takara da bai yi nasara a zaɓe dama a shigar da ƙara akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku. Na ɗaya shine wanda ya shigar da ƙara zai iya shigar da ƙara akan ground, ma'ana ƙorafin cewa abokin takararsa ba shi ya samu ƙuri'a mafi rinjaye ba. Abu na biyu, zai iya shigar da ƙara cewa abubuwa na harkar cin hanci da rashawa da abubuwa makamancin haka su suka yi rinjaye a lokacin zaɓe har i zamanto an yi maguɗin zaɓe. Ka fuskanta ko? Sai kuma abu na uku shine cewa abokin takararsa bai cika sharaɗin da doka ta gindayawa ɗan takara ya tsaya takara ba. To ita Court of Appeal sai ta ce kwa in dai za a kalli qualification cewa ɗan takara bai cika sharaɗin tsayawa takara ba, to kuwa wannan abubuwan guda uku, abubuwan da constitution, kundin tsarin mulkin Najeriya ya tsara na cewa mutum dole shekarunsa su cika, dole i zama ɗan Najeriya, dole i zamanto ya yi makaranta har ya samu school leaving certificate, certificate ɗin gama makaranta, dole i zama ɗan jam'iyya kuma jam'iyyar ta ɗauki nauyin takararsa. Sai ita Court of Appeal ta ce to in haka ne wannan qualification, tun da shi ma mutum ya zamanto ɗan jam'iyya kuma jam'iyya ta ɗau nauyin takararsa yana daga cikin sharaɗan da ɗan takara ya kamata ya cika, to kwa tana da hurumin ta duba cewa shi mai girma gwamna halattaccen ɗan jam'iyyarsa ne kuma jam'iyyarsa ta ɗauki nauyin takararsa ko bata ɗauka ba. Saboda haka sai kotun ɗaukaka ƙara ta ce ita tana da hurumin ta yi haka, kuma ma ta yi hakan. Saboda haka kuma ta gamsu cewa mai girma gwamnan jihar Kano ba ɗan halattaccen ɗan jam'iyya ba ne kuma bai cika sharaɗi ba. To a kan wannan gaɓar ita kotun ɗaukaka ƙara sai ta ce ta rushe nasarar da mai girma gwamnan Kano ya yi. To kuma da ta yi haka, kaga a ƙa'idar shari'a, a shi appeal in a kotun ƙasa ne, duk wata gaɓar shari'a da aka gabatar, to wajibi ne akan kotu ta bi wannan gaɓoɓin sala-sala ta yi hukunci. Ka gane ko? Ta ba da matsayin shari'a a kai. Shine ake cewa duk wani issue for determination da aka yi submitting a gaban kotu, aka kai shi wata takaddama ta shari'a, aka ce to the court is, cewa ita kotu dole ne Ta ba da specific finding on each of the issues for determination submitted before it. Ka gane ko? Dole kotu ta ba da matsayin shari'a akan kowace gaba da takaddama da aka gabatar, and the failure to do that will amount to denial of fair hearing. In kotu ta ƙi yin haka, wannan yana nuna kotu ta take haƙƙin sauraro na ɗaya ɓangaren. Ka fuskanta ko? Amma in a appeal ne, idan i zamanto kotu ta kalli gaba guda ɗaya, gaban nan guda ɗaya idan i zamanto ta amsa dukkan, idan aka kalli wannan gabar ta amsa dukkan ragowar takaddamomi, to kawai za ta tsaya a haka. To dalilin da isa sai Court of Appeal ta tsaya ba ta kalli ragowar gaɓoɓin ba. To wannan janyo a shi ɓangaren gwamna suka yi appeal zuwa Supreme Court. Ita kanta INEC da ake cewa ba ta yi aikinta daidai ba, ta yi appeal zuwa Supreme Court. Akwai issues da yawa. Kasan ita a hukuncin Court of Appeal a shafi na 67 an samu tinja-tinja. A alkalin da ya karanta lead judgment, akwai ɓangaren da ya ce appeal ɗin da aka shigar gaban Court of Appeal bai nasara ba, saboda haka appeal ɗin ya dace su kore shi. Sun kori appeal ɗin. A wani ɓangaren kuma ya ce a'a, ai shi mai girma gwamnan Kano ma shi yayi nasara, saboda haka a bashi diyar naira miliyan 1.
Wannan takarda da ta fita kenan.
Eh, ka fuskanta ko? To shi appeal da aka yi na zuwa Supreme Court, zaka ga akwai gaɓoɓi na shari'a da aka so Supreme Court wajen guda tara ta tantance. Amma da aka lauyoyin ɓangarori suka bayyana a gaban Supreme Court, sai ta ce dukkansu su yi ittifaki akan abu biyu da suke son a yi takaddama a kai. Idan ra'ayin lauyoyi ya zo cewa sun yadda Supreme Court ta kalli abin da yake da alaƙa da issue ɗin zabtarewa mai girma gwamnan Kano ƙuri'unsa da aka yi a tribunal, da kuma issue ɗin shi halattaccen ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba. Ka fuskanta ko? Kuma ita Supreme Court a iya nan ta tsaya ta yi nata hukuncin. Da farko akan issue ɗin membership ɗin jam'iyya. Ka gane ko? Ita Supreme Court ta yi tsokacin cewa har yau hurumin kotu ne. Akai kotu ba ta da hurumi ta shiga ta tantance waye ɗan jam'iyya, waye ba ɗan jam'iyya ba. Kuma in ba mu manta ba, already tun 1983, yanzu shekara 40 daidai kenan da ta wuce, Supreme Court ta taɓa yin hukunci a case ɗin Onuoha versus Okafor. Ka gane ko? Akan issue ɗin membership na jam'iyyar NPN. A ƙarshe Supreme Court take cewa ai kotu ba ta da hurumi ta tantance waye candidate ɗin wannan partyn, waye ba candidate ɗin wannan partyn ba. A constitution ɗin jam'iyya. A wannan case ɗin kotu take cewa ai ita jam'iyya ita tafi sanin wane ne a cikin 'ya'yanta ifi dacewa ta ba wa takara, waye a cikin 'ya'yanta zai fi iya isar da manufofin jam'iyya. Ka fuskanta ko? Shekara 20 baya a 20 and 3, case makamancin haka ya ƙara zuwa gaban Supreme Court. Ka fuskanta ko? A case ɗin Turaki versus Dalhatu. Ka fuskanta ko? A wannan case ɗin shi ma 'yan takarar gwamnan jihar Jigawa ne guda biyu, da Alhaji Bashir Dalhatu da Sanata Saminu Turaki, suke takaddamar waye ɗan takara, waye ba ɗan takara ba. Aka fara shari'a a Federal High Court da take Abuja. Alƙalin da ike zaune a wannan Federal High Court, a hukuncinsa ma sai ice shi a fahimtarsa Supreme Court a case ɗin Onuoha ta yi kuskure da ta ce kotu ba ta da hurumin ta tantance waye ɗan jam'iyya, wanda ba ɗan jam'iyya ba. Amma daga ƙarshe da case ɗin ya je gaban Supreme Court, alƙalan Supreme Court sun ta da tabbatarwa cewa kotu ba ruwanta da rigimar cikin jam'iyya. Ka fuskanta ko? To amma kuma daga baya wajen 2027 aka samu shi ma dai takaddamar zaɓe a Rivers tsakanin Amaechi versus Omehia. Amaechi ya tsaya ya primary election, ya ci zaɓe, amma daga ƙarshe da yake su Obasanjo ba sa son sa, suka ƙwace takarar suka ba wa wani wanda ma bai shiga primary election ba, Omehia, wanda aka zaɓe shi, aka yi zaɓe, ya zama gwamna, aka rantsar da shi. Amma daga ƙarshe kuma ita Supreme Court ita ta yi hukunci cewa Dole i zamanto internal democracy ya yi reflecting a cikin tsaida ɗan takara. Ta kwato zaɓe ta bawa Amaechi i gwamna tsayin shekara 8. To saboda haka yanzu dai a batun waye ɗan takarar jam'iyya, waye ba ɗan takara ba, kotu tana da hurumi ko ba ta da hurumi, ka fuskanta ko? A Supreme Court ta zama raba gardama a wannan ɓangaren, a wannan hukunci da ta yi a case ɗin Abba Kabir Yusuf. Za ka ga kamar ya da tabbatar da precedent, abubuwan da ya faru a shekara ta 1983, shekara 40 kenan, da kuma abin da ya faru a case ɗin Dalhatu, a Turaki versus Dalhatu a shekarar 2003, shekara 20 kenan, cewa abin da ya shafi waye ɗan takara, waye ba ɗan takara ba, kotu ba ta da hurumi. Abu ne da ya shafi harkar jam'iyya. Jam'iyya ita za ta yi kiɗanta, ta yi rawarta, ta ba da waye ɗan takararta wanda zai iya isar da muradu da ƙudurorin jam'iyya. To saboda haka yanzu wannan hukunci da Supreme Court ta yi ya zama raba gardama, cewa takaddamar an zaɓi Abba Kabir Yusuf a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano ko ba a zaɓe shi ba, yanzu wannan magana ta zama A dangane da maganar ƙuri'u, shi kuma shi ma Supreme Court ta yi hukuncin cewa kuskure ne da aka zabtarewa mai girma gwamnan jihar Kano ƙuri'unsa har wajen 160,000.
Maganar ƙuri'u.
Ka fuskanta ko? To idan ka kalli hukuncin da tribunal ta yi tun a ƙasa, ka gane ko, ɓangarori biyu da ake complain a kai, za ka ga Supreme Court ta tabbatar da ɓangare ɗaya, inda tribunal kasan tun a Kano ta ce ita ba ta da hurumi a kan cewa ta tsoma hancinta cewa mai girma gwamnan Kano ɗan registered member ne na jam'iyyar NNPP ko kuma ba shi da rijista. Ba ta da hurumin cewa ta kalli cewa jam'iyyar NNPP ta yi sponsoring ɗin takararsa ko ba ta yi sponsoring ɗin takararsa ba. To da aka je Supreme Court ta tabbatar da haka, cewa tribunal ba ta da wannan hurumin, Court of Appeal ma ba ta da wannan hurumin. Amma a ɓangaren zabtare ƙuri'u, Supreme Court da aka je ta rushe wannan, cewa tribunal ba ta yi daidai ba.
Me yasa ta yi haka?
To abin da ya sa Supreme Court ta yi haka, tunda ita ce kotu mafi girma a Najeriya, duk hukuncin da ta yi shine doka. Ka gane ko? Saboda ta yi haka saboda shine halattacciyar doka a Najeriya.
To kuma me yasa ana ganin cewar in dai Supreme Court, in dai kamar Court of Appeal, kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci, yana wahala Supreme Court, kotun ƙoli, ta rushe shi, wannan ta rushe shi?
Ai abin da yake faruwa, ka fuskanta, akwai pronouncement da ita kanta Supreme Court take cewa the apex court does not interfere with the concurrent finding of the fact by the lower courts, cewa ita Supreme Court bata fiye katsalandan ba idan aka samu concurrent finding of the fact, cewa abubuwan da kotu ta yi hukunci a kai na abin da ya faru duk ya zama iri ɗaya a kotuna guda biyu. Supreme Court bata fiye katsalandan a ciki ba. To in ka kalli wannan shari'ar, ai ba a samu concurrent finding of the fact na kotunan guda biyu ba. Ba inda kotun ƙasa, tribunal, da Court of Appeal suka yi ittifaki. A ɓangaren ƙuri'u, zabtare ƙuri'u, Court of Appeal bata kalli wannan ɓangaren ba, bata ce komai ba. Kaga ba su yi ittifaki da kotun ƙasa a nan ba. A ɓangaren kuma cewa mai girma gwamna ba halattaccen ɗan takara ba ne, hukuncin da tribunal ta yi, ta ce ita ta gamsu ba ta da hurumi. Ita kuma Court of Appeal ta ce a'a, ta gamsu tribunal tana da hurumi, don haka da tribunal ma ba ta yi hukunci akan wannan ba, ta yi kuskure. Kaga ba su yi ittifaki ba, saɓani suka yi. Ka fuskanta ko? Da kuma suka zo ita Supreme Court da ta je, duk saɓanin da suka yi sai ta rusa. A ɓangaren ƙuri'a ta rushe shi, a ɓangaren membership ta rusa hukuncin da Court of Appeal ta yi, wanda indirectly ta tabbatar da hukuncin da tribunal ta yi, da tribunal ta ce ita ta gamsu ba ta da hurumin ta shiga cewa mai girma gwamnan Kano halattaccen ɗan takara ne ko ba halattaccen.
To mutane ma suna ganin cewar an yi wannan hukunci ne saboda gudun tashe-tashen hankali a Najeriya da kuma nuna cewar INEC ta yi aikinta na haƙƙinta na ta gudanar da zaɓe.
Eh, To a shari'ance, ka gane ko, ita Supreme Court da kuma kotu in general ba ta amfani da public opinion. Menene opinion ɗin mutane? Ka gane ko, akwai karin magana na shari'a da ake cewa "Let the justice be done even if the heavens will fall." Cewa a bari kotu ta yi adalci ko da sama za ta rikito. Ka fuskanta ko? To ita kotu ba ta tsoron kowa. Kuma ita in kotu ta tashi hukunci, bacin ba ta tsoro, ba ta da tausayi, ba ta da jin kai ko imani. Kawai abin da shari'a ta tanada shi take yi. Shi yasa zaka ga mutum a gaban matansa, a gaban 'ya'yansa, a gaban zuriyarsa, kotu za ta ce ta yi hukuncin kisa. A gabansu mata da 'ya'ya suna tumami za a tafi da shi kurkuku.
To kenan kana nufin
Saboda ita kotu kawai duk abin da aka karya doka za ta yi fassara ta ce ba daidai ba ne.
To da ake cewa
Abin da aka yi daidai da doka a fahimtar kotu shi take tabbatarwa.
To da ake cewa shugaban kasa ya yi magana, manyan kasa sun magana, 'yan shugabannin tsaro, jami'an tsaro, an babba da shawarwari, kawai haka ya kamata a yi, haka ya kamata a yi, shi isa kotun ta yi hakan. Me za ka ce?
Ni a fahimta ta, gaskiyar Allah, ba a yi wa kotu haka. Saboda ka tsaya ka kalla a yanzu a siyasar Najeriya, wanda ifi tsone wa Ahmad Bola Tinubu ido a siyasa shine Adeleke. Adeleke ɗin nan ɗan garinsu ne, garinsu ne Osun State. Ka fuskanta ko? Saboda tsokane wa Tinubu ido da yi, Adeleke a ƙasar Yarbawa sai da isa Atiku Abubakar ya kada Tinubu a mahaifar Tinubu, Osun State. Ka san ɗan Osun ne. To Adeleke ɗin nan da aka zaɓe shi wannan gwamna mai rawa, a tribunal sai bai nasara ba. Aka je Court of Appeal, nan ma ya ƙara faɗuwa, amma da aka je Supreme Court sai ta dawo mar da mandate ɗinsa. In kuma baka manta ba, Supreme Court ɗin nan, ka gane ko, a gwamnatin APC ta taɓa ƙwace jihar Zamfara. Duk wanda ya ci zaɓe a ƙarƙashin APC, daga gwamna, mataimakin gwamna, da sanatoci guda uku, da gaba ɗayan 'yan majalisar wakilai, da gaba ɗayan 'yan majalisar dokoki, ka fuskanta ko, Supreme Court haka ta dinga bin ɗaya bayan ɗaya, duk ta ƙwace ta ba wa jam'iyyun adawa. Ka fuskanta ko? A Rivers, wannan Nyesom Wike sanda yana PDP ya fi kowa takura wa jam'iyyar APC. Ka fuskanta ko? Shi ma bai yi nasara a tribunal ba a zaɓensa na gwamna, bai nasara a Court of Appeal ba, amma yi nasara a Supreme Court. Kuma idan ka tsaya ka kalla, a lokacin gwamnatin Umaru Yar'Adua, Supreme Court ta ƙwace wa PDP gwamna at least ya kai guda biyar.
Kenan dai Supreme Court ta yi aikin
Ka gane ko? To saboda haka wai ka ce wani zai gaya wa Supreme Court, ka fuskanta ko, ni a fahimta ta ba na ɗaukar cewa kotu wani yana sa ta ko ya hana ta. Ɗauki jihar Kano, a lokacin gwamnatin da ta wuce, ba abin da gwamnati ta fi sa wa ranta kamar ta yi nasara a rigimarta da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, lokacin da aka yi naɗin sababbin sarakai na raguwar yankuna a jihar Kano. Amma High Court ta jihar Kano, kotun jihar Kano, State High Court, ka gane ko, sai ta yi hukunci ta ce ta rushe duk masarautun da aka yi, an yi su ne ba bisa ka'ida ba. Kaga wannan yana nuna ma cewa ita kotu ba wai ra'ayin mai mulki take kalla ba, tana tsayawa ta yi abu ne daidai da doka da oda. Mutane 'yan bayan fili su ne irin hirar teburin mai shayi suke ɗaukar cewa kotu ana sa mata linzami. Kuma ba abun mamaki ba ne, wani sa'in a hukunce-hukuncen kotu, ga wanda ya san shari'a, za ka ga akan samu dissenting judgment. Alƙalan da suka zauna ma a tsakaninsu a samu bambancin fahimtar juna. Ɗaya ice shi hukuncin da ragowar huɗun suka yi bai yarda da shi ba, ko biyu su ce hukuncin alƙalai uku da suka yi a su su biyar da suka zauna ba su yarda da shi ba, wanda daga ƙarshe hukuncin da majority suka yi shi zai aiki. A zaɓen shugaban ƙasa a lokacin Malam Umar Yar'Adua da Buhari, ai Supreme Court da ta zauna mutum bakwai, kan Supreme Court ɗin biyu irin, ka gane ko, alƙalai uku suka ce zaɓen ba sahihi ba ne, sun rusa shi. Alƙalai huɗu suka ce su sun gamsu da sahihancin zaɓe da aka yi wa Malam Umar Yar'Adua, sun tabbatar da shi.
To kamar yanzu a shi Justice Okoro ya faɗi wani saƙo ga su alƙalai da suka yi hukunci a baya, kamar su dinga tsaya suna ba wa doka haƙƙinta. Me ka fuskanta da wannan?
Wato shi dama ai ka san ita inda tsarin doka take a Najeriya, hierarchy ɗin kotuna ne. Alƙalan da suke Court of Appeal, fahimtar su da gogewarsu ba iri ɗaya ce da na tribunal ba. Na Supreme Court ba gogewarsu iri ɗaya da ta tribunal na Court of Appeal ba. Ka fuskanta ko? To saboda haka kuma dama ita
Na dai appeal da Supreme Court ko?
Eh, na Supreme Court ba gogewarsu ɗaya da na Court of Appeal ba, gogewarsu ta ɗara na Court of Appeal.
Na gane.
Ita kuma shari'a da kake gani, ka gane ko, kowace iri ce, yaren shari'a ba yare ne da mutum kawai da ya ɗauka zai gane shi ya ce in black and white ba. Kana buƙatar bayani da fassara har shari'ar Bari in baka misali.
To kai me ka fahimta abin da ya faɗa?
A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabban Annabi sun taɓa tafiya su su biyu, sai suka yi bacci, sai janaba ta kama su. Ka gane ko? To sai suka san akwai ayar Qur'ani da ta ce in mutum ya je wa bayan gida ko isa mun janaba, ka fuskanta ko, ba ruwan tsarki, a je a yi taimama. To ɗaya sai iga to wannan ai janaba ce, duk jiki ne najasar, ba wai ba taimama wacce za ta ɗauke hukuncin alwala ba. Ɗaya sai i ordinary taimama, i shafi a hannunsa da fuskarsa. Ɗaya kuma sai ike ganin ai tunda janaba ce, yadda zai yi tsarki sai dai i sami gefe yi ta birgima. Ka gane ko? I ta birgima ike ganin yayi abun da suka zo gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya ice ga yadda isa, ya ce ka dace da sunna, ka samu lada biyu. Ɗaya kuma da i birgima, i tabbatar cewa wannan taimama shine daidai. Kai kuma da kai birgima, alal misali, ka yi ijtihadi baka dace ba, amma ka samu lada ɗaya. To ita shari'a zaka ga har malamanmu na mazhabobin musulunci sai ka ga nassi ko aya ko hadisi, sai ka ga Shafi'iyya fahimtarsa daban, Malikiya fahimtarsa daban, Hanabila fahimtarsa daban, Abu Hanifa fahimtarsa daban. To haka ita ma a wannan shari'a zaka ga wani sa'in a alƙalan da suka zauna shari'a ɗaya a kotu ɗaya amma sami bambancin fahimta. Shi yasa a shari'a dan alƙali fahimtarsa ta bambanta na alƙalin ƙasa da i hukunci aka yi appeal, ka gane ko, aka rusa nasa, a shari'ance ba a ɗaukar yayi laifi. Ana ɗaukar dama fahimtarsa ce, kuma an je kotun da ta fi shi fahimta ta yi abin da yake ya fi nasa zama daidai.
Me saƙonka na ƙarshe?
To dama saƙona na ƙarshe shine a al'umma mu ci gaba da kasancewa masu ɗa'a, masu bin doka da oda, sannan kuma duk wanda aka bashi wani responsibility ko aikin zaɓe ko kula da amanar al'umma, ko waye, ka fuskanta ko, ya yi adalci. Dan nassi na shari'a da karin maganar Laraba cewa ake "Lau an safar nasu lastara alƙali", inda mutane sun wa kansu adalci da an hutar da kotu. Yau da an ce an yi adalci a ko'ina, ba ma sai an je kotu wajen takaddama ba.